Ya danganta da girman jarrabawa da aka baiwa bawa a duniya. In kaga mutum ya samu babban mukami a cikin aljanna, to a nan duniya an masa babban jarrabawa, kila talaucinsa ya fi na kowa zafi, kuma ya jure, bai kai kuka ba, bai zama dan maula ba, bai zama mai kaza ba. Kila cutarsa ta fi ta kowa raɗaɗi, nau'ikan cutar ma ba ɗaya ba ne ba tattare da shi, duk da haka ya jure tsakanin shi da ubangijinsa, yana fatan dai Allah ya warware masa matsalolinsa. To wannan gwargwadon yawan jarabawa da za a yi ma, to gwargwadon abin da ke nuna babban matsayinka gobe kiyama kenan. Shine ma'anar inna izamal jaza, lalle girman sakamako gobe kiyama, ma'a izamil bala, yana da alaka ne da girman jarraba da aka yi wa mutum a duniya. Wa inna Allah ta'ala idza ahabba qauman ibtalahum, idan Allah ta'ala ya so waɗansu mutane sai ya jarrabe su. Kamar radiya falahu rida, dukkan wanda ya sakankance ya yarda da irin abin da Allah ya jarrabe shi da shi, to zai dace da yarda Ubangiji. Wa man sakhita, wanda ya fushi, ya Allah me saka mai da talaka, ya Allah dan me ka dora mun kaza, yana damuwa Allah ya masa kaza, dan me? Tambayar Allah yake, wai me yasa yayi kaza? Jefa kai din fa mallakar Allah ne, yana da dama ya rasar da kai, yana da dama ya samar da kai, yana da dama ya sa ka rasa ido ko ka rasa kafa. Ba ka da ta cewa dan kai mallaka ne na shi. Abin da ke cikin sammai da ƙasa gaba ɗaya mallakar sa ne, lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha'u. Gaba ɗaya mulkin sammai da ƙasa nashi ne. Kulli man al ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun sayaquluna lillahi qul afala tadhakkarun. Tare da haka me yana kana damuwa a ciki? Abin da ake so ka miƙa wuya. Damuwar zuci da jin radadi ba shine laifi ba, a'a jin haushin Ubangiji me yasa ya maka kaza shine laifi. Amma ka ji radadi a jikinka, ka ji ba daɗi, wannan adabiyar ka ta dan adam dole ka ji babu daɗi. Amma da ka tuna wanda ya dora maka sai ka ji to tun da shi ya zabar mun haka to ai ba komai, kila ya ga hakan ya fi dacewa da ni. Sai ka samu wani irtiyahun nafsi, hutun zuciya da hutun rai. To wannan shine alamar imani. Amma ka ji radadi a jika, ka tuna cewa Allah ya dora maka kaza, gashi ya ba wani lafiya, dan me ni ma me yasa bai bani lafiya ba, dan me bai bani kuɗi irin na wani ba, dan me bai bani mota irin ta wani ba, dan me ban yi kaza irin na wani ba. Yanzu fushi kake da Allah, kana ganin dan me, wato kana ihtijar, kana protest, dan me ya rabo haka? A wajen rabon kake ganin ka an yi maka ba daidai ba. To wannan mutumin da ya fushi kenan. Idan mutum ya irin wannan fushin tsakaninsa da ubangijinsa, falahu sakht, to shi kuma Allah zai fushi da shi, shine sakamakon sa. Allah ya tsare. Wannan hadisi rawahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ne ya rawaito wannan hadisi, wa qala hadithun hasanun, ya ce hadisi ne wanda yake hasan. Wato dai kenan idan Allah ya jarrabe mu sai mu haƙuri. Wa ana Anas radiyallahu anhu, yanzu ai ka duba fa duk cikin bayin Allah wa Allah ya fi ƙauna annabawa, amma annabi ya ashaddun nasi bala'an al anbiya thumma al amsal fal amsal, waɗanda aka fi jarrabar su cikin mutane gaba ɗaya su ne annabawa, su ne aka fi jarrabar su. Yau dan saboda jarraba ma babu wani annabi face sai da zama dan kiwon dabbobi. Idan ka zo lissafi dan Allah dan kiwon dabbobi a cikin gari yana cikin mala'u manyan mutane ko yana cikin na ƙasa, ƙasan ma ƙasa kenan fa. A wurin mutane dai in dai martaba ta duniya ce wannan za a ce na ƙarshen ƙasa ne fa. To kowane annabi sai da Allah jarabe shi da kiwon dabbobi. Annabi sai da ya zanto baya da abin da zai ci abinci dan ya tashi maraya sai ya yi kiwon dabbobi ala kararita, a bashi dan wani abin da zai kashe, wani yan taro ko sisi ko kubo da ɗari ko wuri wanda zai sa a aljihunsa sallallahu alaihi wasallam. Tare da cewa shi Allah ya fi kowa ƙauna, amma ya jarrabe shi da wannan. In ya jarrabe shi da wannan dai girma matsayinsa ko dan baya son sa? Allah dai girma matsayinsa. Ka duba Zannun, annabi Yunus alaihi salam, annabi ne cikin annabawan Allah. Ƙarshe Allah ya jarrabe shi ya fada cikin teku, kifi ya haɗiye shi. Akwai jarraba da ta wuce wannan? Ka duba annabi Ayyub, yadda Allah ya jarrabe shi da cuta, tare da haka bai fushi da Ubangiji ba, sai ya koma da zuwa ga Allah. Wa ayyuba izna da rabbahu anni massani yadurru wa anta arhamur rahimin. Kowa sai da Allah ya jarrabe shi. Ka duba Annabi Ibrahim, aka jarrabe shi da rashin ɗa. Bayan an jarrabe shi da rashin ɗa ɗin kuma ya samu ɗan, aka ce ɗauke shi je ya ajiye a Makka, shi kuma ya koma Baitul Maqdis. Yaron yana jariri shi da mahaifiyarsa. Bayan yaron ya fara girma kuma ya zo ganin shi, aka ce kama shi ka yanka. Duk wannan jarraba ce. Allah da kansa ya ce inna hadha lahuwal bala'ul mubin, lalle wannan jarraba ce mai girma. Ka duba Annabi Musa, annabi ne cikin annabawan Allah, aka jarrabe shi lokacin haihuwarsa, lokacin da Fir'auna ke farautar jarirai na yankawa. Mahaifiyarsa ta haife shi a ɓoye, Allah ya yi mata wahayi na ilhama ta ɗauke shi ta sa a cikin akwatu, ta kulle akwatin ta jefa cikin ruwa, ita da kanta fa.
Wa wahayna ila ummi Musa an ardi'ihi fa idza khifti alayhi fa alqihi fil yam wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al mursalin. Aka ɗauke shi aka yi wurgi da shi da cikin ruwa. An qzi fihi fit tabuti faqzi fihi fil yammi falyulqihi al yammu bis sahili ya'khudhu aduwwun li wa aduwwun la. Bayan an jefa shi cikin ruwa, akwatin ya tafi gaba, a maimakon mutumin kirki ya tsince shi, sai iyalan gidan Fir'auna kuma suka tsince shi. Suna ɗauka ba su kai wurin kowa ba sai wurin mai ɗakin gabas ɗin Fir'auna, wurin matar Fir'auna aka yi. Tana ganin sa Fir'auna na cewa a yanka, tana ta a'a, qurratu aynin li wa laka la taqtuluhu asa an yanfa'ana aw nattakhizahu walada. Duk wannan jarraba ce. Aka zo an yadda a ƙyale shi da ransa, yanzu abin da zai ci ya zama wahala. Ana neman wa zai shayar da shi daidai lokacin da jaririn ne bai fara cin abinci ba. Duk wanda aka kawo sai ya kasa kawo mamanta. Allah ce wa haramna alaihi almaradi'a min qablu. Har sai da ƴar uwarsa ta zo ta ce hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum wa hum lahu nasihun. Sanan daga baya aka kawo masa mahaifiyarsa. Ka duba duk irin wannan jarraba, a ƙetare wannan, a ƙetare wannan. Nawa aka yi maka? Ɗaya cikin nawa aka yi maka na Annabi Musa? Allah da kansa yake ce masa wa fatannaka futuna. Falabista sinina fi ahli Madina thumma jita ala qadarin ya Musa wastana'tuka li nafsi izhab anta wa akuka bi ayati wala taniya fi dhikri. Allah da kansa ce wa fatannaka futuna, mun jarrabe ka matuƙar jarrabawa. Falabista sinina fi ahli Madyana, yana daga cikin jarrabar ma kai gudun hijira ka bar garinka na haihuwa, ka je ka zauna cikin garin Madina tsawon waɗansu shekaru 10 ko makamancin su. Sun maji ita ala kadarin, ka sake dawowa garinka bisa ga yadda muka kaddara maka ba yadda ka iya. Bayan duk an masa wannan jarrabawar me ya faru? Wastana'atuka li nafsi, sai na zaɓe ka ga karan kaina, ka zanto cikin bayina zababbu. Izhab anta wa akuka bi ayati wa la taniya fi zikri. Duk wannan fa jarrabawa ce. Kaga waɗanda Allah ya fi ƙauna su Allah ya jarraba. Don na hikaito mana wannan saboda ba talakan da zai ce an masa ɗaya cikin uku na jarrabawar da aka yi wa Annabi Musa. To ballantana na Annabi Ibrahim, ballantana na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. A ce duk talauci da kake ciki sai ka jure, duk rashin lafiya da kake ciki sai ka jure. Abin da ake nufi da juriya ba wai ka hakura da talauci ba, kar ka tashi ka nema, a ka tashi ka nema na kanka. Dogaro da wani ko mika hannu ga wani shine wannan ba halin musulmi ba ne ba, sai cikin abin da ba makawa sai in yayi haka din. Kuma in zai din sai ga waɗanda suka san kimarsa da mutuncinsa, waɗanda za su bashi cikin rufin asiri saboda matsalarsa. Amma in ba haka ba ya kamata ma dukkan wani mai shi idan ya gama bukaci ya sani ba sai an faɗa masa ba, ba sai ya kaskantar da kansa ba ya ce ba ni, kai ne ka san mabukaci ne shi, to kai kamata ka taimaka masa tun kafin ya tambaya. Irin wannan kyautar yana ɗaya daga cikin kyautar da kowace lada wurin Allah gobe kiyama. Wa ana Anas radiyallahu anhu qala kana ibn li Abi Talha fa kharaja Abu Talha فقبض الصبي فلما رجع أبو طلحة قال ما فعل ابني؟ قالت أم سليم وهي أم الصبي هو أسكن ما كان، فقربت إليه العشاء فتعشى ثم أصاب منها، فلما فرغ قالت وار الصبي. فلما أصبح أبو طلحة أتى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فأخبره فقال أعرستم الليلة؟ قال نعم. قال اللهم بارك لهما في ليلتهما. فولدت غلاما، فقال لي أبو طلحة احمله حتى تأتي به النبي صلى الله عليه وسلم. فأتى به النبي صلى الله عليه وسلم وبعث بتمرات، فأخذه النبي صلى الله عليه وسلم فقال أماه شيء؟ قال نعم تمرات. فأخذها النبي صلى الله عليه وسلم فمضغها ثم أخذها من فيه فجعلها في الصبي، فجعلها في الصبي ثم حنكه وسماه عبد الله. متفق عليه. Wannan hadisi shi ma kamar wancan daga Anas dan Malik aka karɓo shi. Anas dan Malik ya ce kana ibn li Abi Talha, akwai wani ɗa da ya kasance ga Abu Talha. Abu Talha mijin mahaifiyar shi Anas dan Malik ne. An gane ko? Dan mahaifiyarsa bayan rasuwar mahaifinsa ne, bayan rabuwarsa ne, bayan menene ta haye ta aure Abu Talha. An gane ko? Auren da ba a taɓa yin sadaki makamancinsa ba. Ba wai dan saboda yawan kuɗin ba, sai dan saboda kimar abin da aka sa ya zama sadaki. Abu Talha ya ga Ummu Sulaim yana son ta da aure, lokacin yana bai musulunta ba, yana cikin kafirci.
Ya aika yana neman ta da aure, yana zawarcinta. Ta ce da shi irin ka in ya nemi aure kan bai kamata a ce ba a zaba shi ba, sai dai matsalar ka guda ɗaya ce, yanzu kai kafiri ne, ni ko musulma ce. Babu ko yanda za a yi musulma ta kasance ƙarƙashin igiyar auren kafiri. In ka musulunci, in ka yadda ka karɓi musulunci, sai ya zanto musuluncin ka shine sadaki na, bana bukatan kokobo. Kalmar shahada ita ce sadaki na. Abu Talha ya shawara, ya shawara, ya ga dai gaskiya kan ba zai iya ƙyale baiwar Allah nan ba. Sai zo furta kalmar shahada, ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Ya biya sadaki kawai, annabi kuma ya tabbatar da su a matsayin matarsa. Kana ibn li Abi Talha, wani ɗana Abu Talha ya taɓa kasancewa radiyallahu anhu yashtaki, yana fama da rashin lafiya. Asalin yashtaki yana kai kuka, to amma ai ba kai kuka ba, ma'ana yana fama da cuta. Domin kai kuka in ma ka faɗa da baka ko halin jikinka ya nuna haka. To kaga tunda yaro ne ƙarami ai ba iya faɗa zai ba, halin jikinsa ke nuna lalle yana cikin matsala. Fa kharaja Abu Talha, Abu Talha ya fita daga gida dan bukatunsa na yau da gobe. Fa qubida sabi, kafin ya dawo Allah ya karɓi rayuwar wannan jariri. Falamma raja Abu Talha, lokacin da Abu Talha ya dawo gida, kala sai ya ce ma fa'ala bini, me ya samu ga ɗana, me ya faru gare shi? Yana tambayar uwar yaron yaya jiki. Qalat Ummu Sulaym, sai Ummu Sulaym wa hiya Ummu Sabi, wadda ita ce uwar yaron, tace huwa askanu ma kana, ai yana cikin nutsuwar da ta fi ta ɗazu, yana cikin sukuni sama da na ɗazu, shine ma'anar askanu ma kana. To ɗazu ba yana motsi ba, yanzu ko ai baya motsi. Da wanda baya motsi gaba ɗaya da wanda yake koda kaɗan ne, waye fi wannan natsuwa kenan ko sukuni? Askanu ma kana. Kaga a nan sai ta amfani da kalmar da ta iya ɗauka ma'ana guda biyu. Ba ta san ta yi masa mufaja'a da mutuwar ɗan, ta fi son ya samu ya ci abinci, ya yi duk abin da zai na bukatunsa kafin a faɗa masa. Dan kila wani idan an faɗa masa wata matsala da ta faru gare shi, kaga ba zai iya cin abinci ba. Wai kamar wani bawan Allah da yake ba da labarinsa, wai yana da mota ne, sai aka zo aka ba shi labari mota ta yi haɗari, ya ɗauki buta zai alwala sallar zahar. Aka ce mota ta yi haɗari, wai ko motar sa ɗaya ne. Yace a wani wuri? Ya tashi ya sa butar aljihu, ya ce mu tafi, ya manta ma da buta ce. Kaga wannan da sun ƙyale shi yayi sallah, hankalinsa ya kwanta, da sun sai a bashi labari. Ma'ana dai bai kamata a yi wa mutum mufaja'a ba da abin da yake bai abin nan ba. Da haka sai ta yi ladabin magana, ba ta ce da shi ga abin da ya faru ba. Askanu makana, ta yi masa sayan magana. Fa qarrabat ilayhi al-asha, ta kawo masa abincin dare. Al-asha abincin dare, idan ka wa ainun kasra ya zama sallar isha'i kenan. Al-isha sallar isha'i, al-asha da fataha kuma abincin dare. Fata'asha, lokacin da aka kawo masa sai ya ci abincin daren sa. Thumma asaba minha, har ma ya kusance ta ita matar ta fuskar saduwar aure. Jifa da ana cikin makoki, bari ma a riga an binne yaron ba ma fa duk wannan ta faru. Falan ma faraga, yayin da ya kammala abin da yayi, qalat sai ta ce da shi waru sabiya, sai ka sanar da makwabta ku je ku binne ɗanka. Falamma asbaha Abu Talha, yayin da Abu Talha ya waye gari, ata Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ya zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wa tabbata gare shi, fa akhbarahu, ya ba shi labari. Fa qala, sai annabi ce a arrastumul laila, sai jiya kun yi angwanci kai da matarka, ma'ana ka sadu da iyalinka cikin daren jiya. Ka duba fa, shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya ganin mutuwa na hana mun namiji zai kiyaye matarsa da an yi musu mutuwa. Idan baka zakke mata ba, ko ita ta ki yarda da kai, rashin yarda ku sai sa yaron ya dawo? Ya ba da yaron ya dawo ba. Damuwa a zuci wannan akwai, amma ku kai wani matuƙa na fushin da ba za ku yi kaza ba, za ka ci abinci ba, ka yi yajin cin abinci ba, za ku kusanci iyalinka ba har sai an yi 40. Kamar ka san wannan bid'a kai, ba wanda ya saka wannan. Kai ma kai kuma a cikin 40 din idan ka mutu fa kafin ka yi 40. Ko kana nan gurin kai matar ba za ka kusanci ta ba sai an yi 40, ita kuma sai ta mutu kafin a yi 40 din. Kaga aiki ya ƙara samun ka kenan. Sai ka ƙara ta 40 din kuma aiki ya same ka. Annabi ya ce a arrastumul laila, a jiya kun zake ma juna tsakaninka da iyalinka. At-ta'ris angwanci, amma annabi sai ya kawo kalmar angwanci yana nufin saduwar aure din, saboda kinayar zance na manzon Allah tsira da mutum tabbata gare shi. Qala na'am, Abu Talha ya ce eh. Qala, sai annabi ya ce Allahumma barik lahum fi lailatihima, ya Allah ka sa musu albarka a daren su na jiya gaba ɗaya. Fa waladat gulaman, Anas dan Malik ya ce sai ko Ummu Sulaim ta haifi da namiji. Ka duba fa marwayacin hadisin nan babarsa sai abin ya faru gare ta. Amma tunda hukunci na musulunci ake hikaitowa, ba maganan ai kare tuna asirin babarsa, ai babarsa an yi mutuwa amma da dare an yi kaza an yi kaza, ba wani maganar wannan. Hukunci ake so a tabbatar na musulunci da kawo labarin abin da ya faru a makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Da haka babu wani da baya, mahaifiyarsa ce fa. Fa waladat gulaman, ya ce sai ko ta haifi da. Fa qala li Abu Talha, sai Abu Talha ya ce da ni, ihmilhu hatta ta'ti bihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ɗauke shi. Shine tauna abu da haƙori kenan. Annabi ya tauna su da haƙoransa. Thumma akhadha min fihi, sannan ya fito da dabinan daga bakinsa bayan ya tattauna shi yayi laushi, ga yawon bakinsa ga kuma dabinan yayi laushi, sai ya fito da shi daga bakinsa. Fa ja'alaha fi fi sabi, sai ya sanya shi a bakin wannan yaro. Thumma hannakahu, wato sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa tahnik, wato dai at-tahnik din shine sanyawa a bakin. An gane ko? Thumma hannakahu, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya wa yaron a cikin makogaransa, ma'ana a bakinsa har ya haɗe zuwa ga makogaransa. Wa sammahu Abdullah, ya sa masa suna Abdullahi. Muttafaqun alai, wannan hadisi Imam al-Bukhari da Imam Muslim ne suka rawaito shi. An gane ku? Wannan hadisi ya dace da babin da muke ciki, shine babin haƙuri. Domin wannan baiwar Allah ba dan ta yi haƙuri ba da abin nan da ba zai faru ba. Ai kila a ranar ko girki ba za ta yi ba. To amma sai girki ta kawo wa mijinta, kuma har ya kusance ta duk a wannan lokaci. Kaga wannan gaya kenan wajen. To kuma ku duba wata hikima ta addinin musulunci. Lokacin da suka kusanci juna a wannan daren, annabi ya addu'a, sai Allah ya riga ya kaddara musu dama an samu juna biyu, an samu ciki a wannan daren. Annabi ce Allah ya sanya albarka a daren. Yanzu ba wai annabi ya yi addu'ar ne dan a samu cikin ba, tun jiya an riga an samu, amma albarka shine dan da za a haifa ya zama mai nagari, ya zama mai albarka. To sai aka haifi dan cikin ikon Allah, Allah ya kaddara lokacin haihuwarsa annabi na gari bai tafiya ba. Aka ce a kai shi wajensa, aka garzayo da yaro wajen annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa abin da ya masa, ya sa masa suna Abdullahi. Kaga a ranar da aka haifa, bari ma a lokacin da aka haifa annabi ya sa suna. Ashe wannan ke nuna ba sai an yi kwana bakwai. Ranar da aka haifi jariri kawai sai ka sa masa suna. Matarka ta haihu a gida ko a asibiti, kana zuwa ka ɗauke shi, kai murna, kai godiya ga Allah, sai ka ce to sunan shi wani. Ka sanar da matar sunan sa wani. Duk wanda ka gama da shi bayan gari, ai iyali na ta haihu. Ya me aka samu? Ai ta samu yaro namiji ma sunansa Ammar. Ammar. Ko sunansa Mas'ud, ko sunansa kaza, ko sunansa Abdullah ko Abdurrahman. Kana faɗin haihuwa tare da sunan nan take, ka hutawa kanka. Abin da ya rage shine matarka ta zo ka yi mata kauri, ta samu ta ci nama ta more, ta sha kan naman kai ta more. Idan an zo suna, idan namiji ne ka yanka rago biyu, idan mace ce rago ɗaya, haka sunar annabi take. Idan an yanka ragon a raba gida uku, a ba wa makwabta, a bai wa sauran dangi na kusa haka, sannan kuma rabi a ci a gida. An gane ko? Ana so dai ko a raba uku ko a raba biyu, duk wanda aka yi yayi. Wani sashi a bayar ga makwabta, wani sashi a ci a gida. Idan kana da hali ka yanka rago sama da biyu ya halatta. Ko mace ce kana da hali ka yanka rago sama da ɗaya, sama da biyu, har uku, har biyar, duk ya halatta. Yawan nama idan kai ka bayar sadaka duk zaka samu lada, kuma ka wadatar da gida duk kowa ita nama ya more. Ko da kullum kuna cin nama, shi naman suna sai ka jira da wani ɗanɗano daban, kamar yadda naman laye yake. Ko kullum ana cin nama gida, to na laye fa saboda kimarsa da musulunci sai ka jira da wani ɗanɗano daban. Ƙanshin sa ma ya sha bamban da sauran nama. Duk ƙanshin da mutum ya ji a layya ba shi ba sake jin sa sun shekara ta kewayo. Albarkar layya din kenan tunda musulunci yake ai. Eh? Wato dai wannan yaro kai zaka sa masa suna a rannan, ba sai abin nan ba. Taro da ake wannan kuma al'ada ne, ba addini ba ne. Al'ada ce kawai ta mutanen gari ta ƙasar Hausawa. Shi yasa idan gari ya canja sai ga abin ya canja. Addini dan ya canja, dan gari ya canja addini ba canjawa, amma al'ada sai ta canja. Yanzu sallah azhar raka'a huɗu haka ake a Makka da Madina, haka ake a Pakistan, haka ake a Najeriya, haka ake a ko ina a duniya. Duk inda musulunci ke raka'a huɗu ake yi. Haka idan an zo azumi ko 29 ko 30 duk gari haka ake. Haka idan an zo zakka hukuncin ta ɗaya ne. Haka idan an zo aikin hajji hukuncin sa ɗaya ne, baya canjawa daga gari zuwa gari. To duk addini haka ne, baya canjawa dan canjuwar gari. Amma al'ada ku sai ta canza in gari ya canja. Yanzu kaga raɗin suna ko taron suna tun al'ada ce, idan gari canza sai ya canza. A nan Kano ana yi da sassafe ƙarfe 7. Idan kai nan arewa arewa ɗin nan waɗansu garurukan sai bayan ma mutum ya je gona ya dawo, bayan sallah azhar ake raɗa suna. Wani sai an je cin kasuwa an dawo, wani ma sai da la'asar ake taron raɗa suna. To waye daidai da wanda ya da asuba da wanda ya bayan azhar? Kaga yin addini ne dole a samu ɗaya ne daidai ɗaya mai ya kuskure. Kamar idan wani azhar ka huɗu wani ya biyar, dole ɗaya ya daidai ɗaya ya kuskure. To haka in wani ya da safe wani ya da yamma, dole ɗaya ya daidai ɗaya ya kuskure. To duk sun yi, wanda ya na safe ka ce yayi, wanda ya na yamma ka ce yayi, in ma da mutum zai zo da dare ka ce yayi, to menene daidai? Kaga al'ada ce kenan, wannan ba addini ba ne ba. Kuma akwai ɓata lokaci a cikin sa, cikin abin da baya buƙatar ɓata lokaci.
Rada suna kana zuwa an haifi jariri ka sa masa suna, duk wanda ka faɗa sunansa kaza, duk wanda kai wa telefon ka buga masa mata ta haihu sunan ɗan kaza, ka riga ka hutar da mutane. In ma sun zo dama faɗa masa sunan ɗan zaka yi, ba wani sabon abu da zaka yi bayan zuwan su. To amma tare da haka ka hana mutum zuwa wurin aiki, ka hana shi kasuwanci, wani ya shirya tafiya, wani ya shirya business ɗinsa, duk ka rusa, sai an zo wurin sunan gidanka, sai aka yi mai da aka wannan duk al'adu ne, sai dai a hankali a hankali mutum ya yi ƙoƙarin ya a hankali a hankali.
Sai a sa wannan albarka ake yi.
Idan ka ce man ka bugo min waya ko na game da kai a masallaci ka ce ai yau an haifa man jariri sunan sa ce Allah sa masa albarka, Allah zai karɓa kuma zai karɓa ba. Duk wanda ka faɗa ya ce Allah sa masa albarka, ba za a karɓa ba sai in jama'a sun taru sun ce a sa. Ai mu ba banu Isra'ila ba ne a ce sai mun zo masallaci mun yi addu'a sannan za a karɓa. Duk inda muka yi addu'a Allah zai karɓa. Duk inda muke. Eh? Duk al'ada ne. Ko masallaci aka kawo aka yi shi ma al'ada ne. Al'ada ne. Wato abin ne ya riga ya shiga jiki. Ita al'ada idan ta daɗe mutum baya iya rabuwa da ita. Sai ga kamar sunan yayi ko bai ba. Duk da haka sai ya sau yar alewarsa da waye da waye da goro ya zo samu limami da Allah idan an yi sallan asuba da safe dai a faɗa mutane ainihin haihuwa. Al'ada ne mutum na jin tsoron bari kar a ce yayi kaza, kar a ce yayi kaza. Da zaran ka jure shikenan, aka yi ɗaya biyu shikenan. Sukan na farko ne kawai yake da zafi, idan aka yi na biyu ya fara hucewa. To balantana aka yi na uku, aka yi na huɗu shikenan, an riga an saba. Duk wanda zai rigima da kai a na ɗaya da na biyu ne, da ka shiga na uku ka daina rigima da kowa, ya riga ya sallama ka, babu yanda ya iya kai kana bin sunnar Manzon Allah ne.
Malam, taron suna ga mata.
Su mata idan suka haɗu dan nishaɗi da sunan hafla, wannan babu laifi, hafla suka haɗu. Amma a to idan aka haɗu kuma aka tashi rawa, aka kirawo makaɗi, aka yi rawa, ana ganin sa a waje, kowa riga san wannan sai shiga cikin haramun mai girma.
Ai kuma suna bidiyoyi da yawa.
Kuma duk wanda ya haɗa wannan shi ma na da zunubi wurin Allah ta'ala.
Zauna a gida kawai.
Eh, idan za su zo don su nuna taya murna babu laifi, ita mai jego mijinta ya shirya mata abinci ta kirawo ƴan uwanta su zo su ci a cikin gida su kaɗai, kowace ta take tafiyarta, ko ba lallai ne sai sun wuni ba, su zo da azahar. Shi ne ba siyo saiti idan za ku zo a aika musu da invitation, za a fara hafla ƙarfe 1:30, bayan kin yi sallah daga gida ki fito, kuma za a tashi ƙarfe 3:30 ki koma gida ki la'asar ki. A ga riga an huta, kai ka huta su sun huta.
Za a iya ambata walima.
Eh, waɗansu kamar su Imamu Nawawi sun ce ana iya ambata shi da suna walima. Wannan a iya ambata shi da suna walima in ji su Imamu Nawawi da malaman da suka yi kiyasin walima da aure akan wannan. Ka fahimta da kyau? Ma'ana dai ƴan mata sun yi wannan ja'izi ne, makwararta kawai abin da zaka ce kenan. To amma inda illar take, su mata suna mayar da wannan kamar wuri na baje koli. Ba an zo ba ne dan a sayawa mai jego godiya bisa ga ta sauka lafiya, Allah ya bata ɗa, kuma a yi mata addu'a Allah ya bata ɗa na gari, ba wannan aka zo ba. An zo ne wajen baje koli. Hajiya wance ta zo da daham, hajiya wance ta zo da sarka, hajiya wance ta zo da lesi iri kaza, wance ta zo da juti, abin da mata ke zuwa su yi kenan. Duk wanda zo da wani takalmin da ba a yayi sai an harare ta, an yi da ita, an zage ta, an yi mata ba daidai ba, an shiga haƙƙinta har kawai dan ta zo da atamfa wanda ba ita ake yayi ba ko darajar ta ba ta kai ba. To kaga wannan kuma mata rashin tarbiyya ne yasa suke wannan. Ƙari akan wannan kuma sai a ɗauko mai bidiyo kuma ya zo na yawo yana kallon matan mutane, yana ta ɗaukar hoton su. Duk wanda tafi kyau sai ya nuna ta sau 5 ko sau 6 ko sau 7. To ina dalili? Ko mace ce. Yanzu misali idan mace ta zo ta ɗauki bidiyo kaset, ba za ka iya mallakar sa ba kai namiji? To ka gani ya halatta ko mutum ka zo ka sa kaset bidiyo kana kallon matan mutane? Haka ai dole wani fasadi ya faru wanda ba shi Allah yake so. Idan za su zo kar ma a kirawo mai bidiyo, sai mai dan ba kira mai bidiyo ba, za su yi haka ta su yi godiya ga Allah sai tafiya su. Amma illar kaga za su zo su tashi a yi rawa, a yi kaɗe-kaɗe, a yi alfahari, a yi almubazzaranci da sauransu. Wani kuma talaka ne ba da ƙarfin da zai wannan, amma a yi masa wannan gayyar sai ya ci bashi, sai ya sha wahala, ya zo ya tare buhun shinkafa da kyar ya sayo shi, sai da ya ci bashi. Idan sun zo bayan sun dafa shinkafar sun ci kuma ba za su ƙyale masa sauran ba. A jakan leda waɗansu suke auna gwangwani gwangwani su zuba a jakan leda su tafi. To kaga duk wannan ya zama wata tsora mutum wahala. Wata in za ta je gidan yini dama sai ta ɗauki yara wajen 5 rarusa a tafi, za a je a yi ta more yau saboda ana yini a gidan suwanci. To kaga duk wannan sai a wahalar da talaka wanda shi bai je ba. Yau mutum na da hali da dama dama, amma talaka kaga duk abin da ya samu a wannan wata an riga an murkushe shi kenan. Sai zanto murna zai da haihuwa ko jin jiki zai. Kaga dai akwai jin jiki a ciki. Wato dai abin da ya dace shine khairul huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mafificiyar shiriya ita ce shiriyar annabi. Inda za mu tsaya cak inda annabi ya tsaya ba ƙari ba ragi, wallahi wannan shi yafi komai zama alkhairi. Bari ma babu alkhairi sai abin da annabi ya yi a rayuwarsa.
An yi wa annabi haihuwa har so bakwai, ɗaiɗai har so bakwai. Ka ko san duk abin da yake dangi na alkhairi annabi zai riga kowa yi. Abubuwan nan da muke inda daidai ne da annabi ya riga mu yi. Tun da ko bai riga mu yi ba, kenan sai mu dakata mu yi irin yadda yi sallallahu alaihi wasallam. Wa fi riwayatin lil Bukhari, a wata riwaya ta Bukhari, qala ibn Uyayna, ibn Uyayna ya ce, fa qala rajulun min al ansar, sai wani mutum cikin mutanen Madina ya ce, fara'aitu laha tis'ata auladin kulluhum qad qara'ul qur'ana. Wannan baiwar Allah sai da na ga tana da ƴaƴa har guda tara, dukkaninsu sun haddace Qur'ani ko sun karance Qur'ani. Ya'ani abin da yake nufi min auladi Abdullahi al-Maulud, ba wai ƴaƴanta da ta haifa ba, ƴaƴan da wannan jaririn nata da annabi yawa addu'a ta suka ya haifa, jikoki kenan. Ashe kenan ɗanka, jikanka ai ya ce masa da suna ne ɗanka kenan. Dan ya ce fara'aitu laha tis'ata auladin, sai da na ga tana da jikoki har guda tara, kulluhum qad qara'u al-Qur'ana, duk sun karanta al-Qur'ani. Kaga haƙuri tai sai Allah ya mata sakamako mai kyau. Duk abin da ka rasa in kai haƙuri sai Allah mai maka gurbin sa da mai da wanda ya fice alkhairi. Kaga Ummu Salma lokacin da ta rasa Abu Salma ta damu, ta yi kuka, ta yi kuka, amma sai tana ai annabi ya ce duk wanda musiba ta same shi ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Ya Allah ba ni lada cikin musibata, maye mun gurbi da abin da ya fi alkhairi. Annabi ce duk wanda ya haka to sai Allah ya mai masa gurbi da abin da ya fi alkhairi. Da Ummu Salma ta tana haka, ga mijinta ya mutu, sai ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Amma sai ta tuna to yanzu kuwa za a bani wanda ya fi shi. To mun zauna an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, na jarar rayuwa da shi, yanzu za a musanya mun da wanda ya fi shi rukun alkawali da kaza da kaza. Sai ta ci gaba tunda annabi ya faɗa ta san ba abin nan. Sai annabi ya aiko yana zauracin ta yana neman ta da aure. Ta tabbatar ko ya fi mijinta. Magana ta riga ta kare. To ka duba canji. To yanzu kika san cewa idan mijinki ya mutu wanda zai aure ki shine annabi, ba sai ki roki. Amma ba ki da wannan tabbacin tunda annabtar an riga an rufe ƙofar ta. Yanzu kowa ya kyautata zato ne, da haka sai ki haƙuri naki, Allah ba ku zaman lafiya da zurriya mai albarka da kuma zaman tare da kuma ya zama mijinki a lahira. Saboda haka ce sai gashi fara'aitu laha tis'ata auladin kulluhum qad qara'u al-qur'ana, yani min auladi Abdullah al-Mawlud. Wa fi riwayatin li Muslim, a riwayar Imam Muslim ya ce mata ibn li Abi Talha, dan gidan Abu Talha ne ya rasu, min Ummu Sulaim, wanda Ummu Sulaim sai ta haife shi. Fa qalat li ahliha, sai ta ce da danginta, la tuhaddisu Aba Talhata bibnihi, kar ku baiwa Abu Talha labarin mutuwar ɗansa hatta akuna ana uhaddithuhu. Tace har in zama ni ce wanda zan fara bashi labari, ku ƙyale shi. Ta faɗa wa dukkan mutan gida haka. Faja'a, sai Abu Talha ya dawo, fa qarrabat ilaihi asha'an, sai ta gabatar masa, ta kusantar mata da abincin dare. Fa akala wa shariba, ya ci abinci ya sha abin sha. Fa akala wa shariba thumma tasanna'at lahu, sannan ta tantada masa ado, shine tasanna'at lahu, irin adan da har akwai kakala a ciki, dan dai kawai ta ji hankalinsa. Domin tasannu'i daga tafa'ul ne, yin abu wanda ya ma wuce yadda ka saba yi na kullum, shine tasannu. Tasanna'at lahu, ta yi ado da shi, ta yi masa ado kai, ahsana ma kanat tasanna'u, sama da adan da ta kasance tana yi qabla zalika, kafin haka. Fa waqa biha, shi ko sai ya zakke mata. Falamma ra'at annahu qad shabi'a, yayin da ta ga ya kammala biyan buƙatar sa game da ita, wa asaba, ya koshi kai da abincin da ya ci, wa asaba minha, kuma har ya biya buƙatar sa game da ita, qalat, sai ta ce ya Aba Talha, da ladabi take masa magana cikin karamci, ya kai Abu Talha. Wannan yana daga cikin abin ladabin da ya kamata mata su koya. Mace ta rinka kiran mijinta da sunan baban wane, ta zaɓi wani cikin ‘ya'yansa. Wannan yana daga cikin ladabi wanda ya kamata mata su yi. Mata suna yi tun da lokacin annabi, kuma annabi ya tabbatar da su. Ya kuke ambaci sunan shi, ba ta aka yi dan kin ambaci sunan shi kin yi haramun ba, amma dai akwai wani nau'i na kara da karamci, ko da sa'an ki ne, ko da kin girme shi, ballantana kuma a ce shine ya girme ki. Dole dai shi namiji shine shugaba gare ki, dan Allah ce walil rijali alaihinna daraja, ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i. Allah ya riga ya wajabta namiji ya zanto shugabanki, dan haka sai zanto akwai girmamawa da kimantawa tsakaninki da shi. Kaga tace da shi ya Aba Talha, ya kai Abu Talha, ara'aita law anna qauman a'aru ariyatahum. Ba ni labari, shine ma'anan ara'aita, bi ma'ana akhbirni, ba ni labari, law anna qauman a'aru ariyatahum ahla baitin, da a ce waɗansu mutane sun bayar da kayan aransu ga mutanen wani gida, fatalabu ariyatahum, bayan shuɗewar lokaci sai suka nemi abin da suka bayar da aro ɗin nan cewa a kawo musu.
Alahum an yamna'uhum, shin waɗanda suka karɓi aran suna da dama su ce sun hana? Qala la, Abu Talha ya ce ayoyi.